Manya-manyan jigajigan bijimayan malamai da manya-manyan 'yan uwana ɗalibai da Allah ya tara mu a wannan guri, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, kamar yadda aka faɗa, wato zan yi ta'aliki akan abin da Profesa ya faɗa. To, Allah ya sa ka inta da liƙi. Domin Profesa, kamar yadda wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Abu Dauda wanda ya zo ta hannun Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si mi'ati kulli sana man yujaddidu laha dinaha, wanda Imam al-Albani ya tabbatar da ingancin wannan hadisi a silsilarsa. Wato baka da zaɓi sai ka yadda Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo yana cikin waɗannan almujaddidun. Domin kalmar man ba tana nufin mutum ɗaya ba. Dr. Bashir Aliyu Umar yana cikin wannan mujaddidun ɗin. Sheikh Abdulwahab Abdallah yana ciki. Professor Mansur MNI, Member of National Institute, yana cikin waɗannan mujaddidun. To a ce wannan ɗaya daga na? A ce wannan jigajigan, musamman shi Dokta Professor ya yi magana, a kira wani in zo in yi ta'aliki, ina jin tsoron ka in ta da liƙi. A gaskiya, ‘yan uwa, ba wata ni'ima mafi girma da Allah ya mana a wannan lokacin kamar arzikin da Allah ya mana da irin waɗannan bayan Allah. Mu yi ƙoƙari mu ribaci rayuwarmu da su, mu amfana, mu yi guziri, ba mu san wanda zai riga wani ba tsakanin mu da su. Duk wannan bayanan da Profesa ya mana, shi kullum maƙiyin addini, gurinsa ba wai aikin da aka yi na alkhairi ba, ba irin biyayyar da aka yi ba, yaya zai yi ruguza waɗanda suka yi biyayyar. Ba yanzu aka fara ba, ku kalli kafirai waɗanda suka yi zamani da manzo sallallahu alaihi wasallam, su ce masa mahaukaci, su ce masa boka, su ce masa matsafi, su jingina ƙarya zuwa gare shi. Duk me suke yi da wannan? Ai da an ce wannan da kuke bi, su ce ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikru innaka lamajnun. Kai da an ce wannan wanda kake bi mahaukaci ne, to so ake a ruguza da'awar tasa ta hanyar jingina shi zuwa ga wannan mummunan al'amari. Allah ya saka wa profesa da ya magana, ya faɗi wata magana da kullun na riƙe ta a raina. Ya ce hanya mafi sauƙi da mutum yake bi ya rusa addini shine rusa masu yaɗa addinin. Daga zaran ya lalata waɗanda suke yaɗa addinin, ya jingina su zuwa ga wasu munanan abubuwa, shikenan ya cimma nasara. Yanzu kun ga malam ya gaya mana abubuwa da yawa waɗanda bayan Allah nan muke tuna su da su. Za ka ga yanzu a tara mu a ce ana son a tuno da Sardauna saboda ainihin irin ayyukan da ya yi, ko a nan Kano a ce ana son a tuno da Audu Bako saboda wasu ayyuka da ya yi wa Kano masu amfani, amma kuma wanda ya gina addinin ana ƙoƙarin gorin waɗansu shine a rusa su. Kun ga Allah subhanahu wata'ala yana cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, ko wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu an. Sannan Allah ta'ala yana cewa Muhammadun Rasulullah. Har a ƙarshen can aya, Wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati minhum. To wannan min ɗin guda biyu ita ce kawai ɗan Shi'a yake buƙata. Ba ruwan shi da jihadin da suka yi. Da an ce masa wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin, sai ce kun ga Allah ma da kansa ya ce minal muhajirin. Shi a wajensa wannan min ɗin min ce tab'idiyya. Allah ma da kansa ya gwada ba dukkansu ne ya yarda da su ba, ba dukkansu ne mutanen ƙwarai ba, shi da kansa ya ƙayyade. Da ya ce Muhammadu Rasulullah, ƙarshen ayar sai ya ce wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati, sai ya ce minhum. Wannan min ɗin ta gwada da waɗansu ake, su Miqdadu, su Salman al-Farisi da makamantansu, da su ake, saboda haka su ne ɓangaren. Malaman nahau suna ce mata za'ida, amma tana zuwa Alƙur'ani bi ma'anar ta'kid, ƙarfafa ma'anar da ta ƙunsa. Arna suna cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Ma suna cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir. Wannan min min din inda zaka cire ta inda ba Alqur'ani ba ne. Wa ma atainahum min kutubin, kana iya cewa wa ma atainahum kutuban. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhir, kana iya cewa wa ma arsalna ilaihim qablaka nadhirun. Ka cire min din, ma'anar bata kare ba, amma min din ta ƙara wa wannan ma'anar ƙarfi. Wato ana nuna komai ƙanƙantar manzo, ko da ba annabi ba ne, ba aika musu ba. Akwai min wadda take wato bi ma'an zarfiya, ta zo bi ma'ana fi, bi ma'ana fi. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati. Me ma'anan min a nan? Idza nudiya lis-salati fi yawmil juma'ati. Idan akwai min asbabiyya, mimma khati'atihim ughriqu fa udkhilu nara. Me yasa ughriqu fa udkhilu nara? Me yasa sababi? Khati'atuhum. Saboda haka min ɗin nan ai bi sababi khati'atihim. To idan ka ɗauko wannan min guda ɗaya ce ta rage, wadda ita ce Allah ya ambata as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. Ita ce kuma Allah ta'ala ya ambata wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Min wannan min din sunanta min albayaniya, wadda take bayani min asawira min zahab. Ba wani ɓangare ne na asawir ba, a'a, bayani take yi na waɗannan asawir ɗin daga ainihin gwal. Allah ta'ala yana cewa wato fajtanibur rijsa min al-awthan. To yaya zaka yi ka gane min albayaniya? Sai idan abin da yake qabla min zai iya zama mubtada, abin da yake bayan min ya zama khabar wannan mubtada din. Idan ka ce wato wannan ayar da muka ranta, wasabiquna al-awwaluna, kun ga as-sabiquna al-awwaluna mubtada, sai kuma min, sai al-muhajiruna wal ansar. To cire wannan min din ka ajiye ta gefe ɗaya inda ba alqur'ani ba ne. In ka ce as-sabiquna al-awwaluna al-muhajiruna wal ansar, kai ƙarya ko kai gaskiya? Su waye as-sabiquna al-awwaluna din? Su ne al-muhajiruna wal ansar. Idan ka kwararo waccan ayar Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum, har ka zo ƙarshe inda Allah ta'ala yake cewa wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati minhum, ay allazina amanu wa amilu salihati, hum ɗin nan su ne, ba su ne sahabbai ba? In ka ce wa'ad allazina amanu wa amilu salihati humus sahaba, kai ƙarya? Baka yi ba. To shi dan Shi'a abin da yake nema, ina zai samo wata ƙofa wadda zai nuna ba dukan sahabban ake nufi ba, waɗansu kuma daga nassin Alƙur'ani. To sai ya ɗauko wannan, saboda shi Wannan ya rufe masa ido ya kallo min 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 da ta zo a cikin Alkur'ani mai girma, balle ya gane. Saboda haka ‘yan uwa, shi yasa kuka ga bayanin nan da malam ya mana, shi yasa kuka ga wasu sun zira ido yanzu sun fito gaba gadi sai sun rusa Buhari, Sahihul Bukhari. Idan suka rusa ya cika? To. Ba Sahihul Bukhari. An gane ko? Saboda haka suka yi ta ƙoƙari yaya za a yi Sahihul Bukhari ya zamana wato an jefa maka shakka da an ce a Sahihul Bukhari aka ce da manzon Allah kaza, a Sahihul Bukhari aka ce da manzon Allah kaza, a Sahihul ana ƙoƙarin sai an sa ka tsani Sahihul Bukhari. Ana ƙoƙarin sai an sa ka tsani Sahihul Bukhari. An gane ko? Manufa kenan abin da doctor yake, abin da professor yake gaya mana. Domin in an cicciɓo daga tushe, idan da Allah mun tabbata Allah ba zai ba su nasara ba. A gurinsu inda za su samu a cusa kyama da tsana da ƙiyayyar Sahihul Bukhari a zuciyarka, min babi aula a cusa maka kyamar At-Tabarani, Ibn Majah da sauran littattafan hadisi wanda ba su kai matsayin wannan ba. Shi yasa suka ɗauko ta daga tushe. To amma sun makara, sun fara aiki, Allah ya mana arziki da su profesa. In hadisi ka ɗauko nan ma in zan karanta sai na yi ɗan taka tsantsan. Saboda haka nan in ka ɗauko hadisi riɓaɓɓe, ba za su ji kunyar gaya maka wannan hadisi riɓaɓɓe ba ne, ba ya da tushe. In ka taɓa hadisi ingantacce, ba za su ji nauyin gaya maka wannan hadisi ba wato ingantacce ne. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ni nasihata, kun ga wannan lacca da aka ce makon sahabbai, wallahi da za a ce shekarar sahabbai ba za mu iya faɗin adadin falalar waɗannan bayan Allah ba. Domin duk wanda ka ɗauko shi kaɗai, yanzu malam ya ambata mana Abu Huraira da Abdullahi bin Amr bin al-As misali, a matsayin na gaba-gaba wajen ruwaya. Dan Allah yanzu in za ka yi magana akan Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, shi kaɗai, ka yi bayanin gudunmawar da ya ba wa addinin musulunci, ka yi bayanin yunwar da ya jure don ya tattaro abin da za mu rayu da shi muna addini a yanzu, ka yi bayanin irin adadin almajiran da ya koyar. Abu Huraira kurin sati nawa za ka yi baka gama magana akan Abu Huraira ba, balle kuma uwa uba ka taɓo Sayyidina Abubakar. Kowane ɗaya ka ɗauko su sama da 1,400, in ka ɗauko kowane ɗaya sai ka yi wata da watanni baka gama magana akan falalarsa ba, baka gama magana akan jihadinsa ba, baka gama magana akan gudunmawar da ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba. Saboda haka kira na gare mu tun kafin lokaci ya ƙure mana. Kun ga kwatsam muna zaune sai aka ce mana babu Dr. Ahmad Biyuki. Muna roƙon Allah ya tsawaita rayuwar wannan bayan Allah. A lokacin kuma da muka taru a nan don mu saurari abin da zai mana amfani duniya da lahira daga waɗannan bakuna masu alkhairi. To dole mu tuna ɗan uwanmu mu'assisa hadal masjid, wanda ya assasa wannan masallaci, Alhaji Yusuf Abdullahi. Ya kamata ya amfana da addu'anmu da fatan alkhairinmu. Mu roƙa masa Allah, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba shi ikon ci gaba da hidimar da yake ma addini. Wannan shi ma in ka saka ya cikin masu jaddada addini ta hanyar da Allah ya sa yake jaddadawa, wataƙila baka yi kuskure ba. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara masa lafiya. Mu kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba da amfana da Da abin da waɗannan bayan Allah suke koyar da mu. Wallahi akwai wani bayani da malam yayi. Shi profesa wanda ya mana wannan muhadara yau sama da shekaru masu tsawo akan bid'an nan da ake yi shekara-shekara da zimmar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tun daga wannan ranar ban ƙara amsawa wani tambaya akan wannan mawdu'in ba. Da ya tambaye ni sai in danna masa kaset ɗin malam. Amsa ta kenan. Ba wani ƙarin bayani, kuma akan wannan aƙidan nake. Saboda haka ya hutar da ni, ba wani, ba zan iya wannan bayanin da yayi ba. Kuma bayanin ya warware matsalar gaba ɗayanta. Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Wassalamu.
Sheikh Professor Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto. Allah ya ƙara masa lafiya. Sannan kuma a iya sauraron wannan lacca a yau ɗin nan a Sunna TV, za a gani a saurara da ƙarfe 10, a Wisal Hausa TV ƙarfe 11, Gaskiya TV ƙarfe 9:30, Garanti FM ƙarfe 10, sannan kuma Aminci FM ƙarfe 9. A wannan lacca ta gobe za a yi ta ne a masallacin Ihya'us Sunna na Gwammaja, insha Allah. Yanzu ba tare ɓata lokaci ba, za mu saurari jawabi daga bakin Alhaji Ibrahim Abdullahi Bagwanje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله، ما شاء الله. Dangane da jawaban da Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo ya yi, babu shakka ya amfanar da mu, ya amfanar da mu sosai ƙwarai da gaske. Hakika wannan jawaban da aka yi lallai za su rurrusa mana wayannan mutane 'yan Shi'a ɗin nan da muke ta fama da su a cikin gari. Insha Allahu, inda aka ɗauki irin wannan muhadarar ana yi, in Allah yadda ba za mu sake samun jin ɗuriyarsu ba ma a gari in Allah yadda. Allah Ubangiji ya saka wa malaman namu na sunna da alkhairi. Allah ya taimake su. Mu kuma Allah ya amfanar da mu wannan karatuka da muke zuwa muka ji. Allah Ubangiji ya sa mana albarka. Malaman da suka halarci wannan wuri, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma da muka zo wannan wuri da kuma wayanda suka zo suka ji wannan karatu, Allah Ubangiji ya mai da su gida lafiya. Allah mai da kowa gida lafiya. Madalla, an gode mana.